وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام.
الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci namu mai albarka da muke kawo muku karatuttuka akan yadda azumi yake daga hadisan manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa masu tsarki, akan yadda ake tafiyar da azumi a cikin wannan wata mai tarin falala da albarka, da kuma yadda za mu amfana da waɗannan ƙofofi na rahama da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe a cikin wannan wata na Ramadan al-Mubarak. A ruwaito ruwaya daga Shehu Saduk rahimahullah yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi kana idza dakhala shahr Ramadan fakka kulla asir, cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, ya kasance idan watan Ramadan ya shigo yana 'yanta bayi, ma'ana cewa yana tara kuɗi, yana aje kuɗi domin 'yanta bayi a cikin wannan wata na Ramadan. Yana daga cikin ayyuka masu kyau wanda sunna ce ta manzan tsira. Wa kullu sa'il, sannan kuma babu wanda zai zo da wata buƙata ga ma'aiki mai tsira da aminci su tabbata a gare shi da iyalan gidansa face ya biya mushi wannan bukatai. Sannan Imam Sadiq alaihi salam yana cewa idan mutum yana so azumin shi ya kasance azumi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara, sannan kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so ibada ta kasance, ba wai yadda mu muke so ibada ta kasance ba. Ma'ana cewa dukkanin wani aiki mai kyau akwai yadda Allah ya tsara shi, sannan kuma dukkanin wani aiki mara kyau akwai yadda Allah ya tsara cewa a bar shi. Cewa wannan ruwaya ta Imam Sadiq alaihi salam tana magana yadda mutum zai yi azumi. Yake cewa iza asbahata sa'iman, idan mutum ya wayi gari yana mai azumi, falyasum sam'uka wa basruka, cewa jinka da ganinka ya kasance su ma dukkaninsu azumi suke yi. Baka kallon wani abu face halal, dukkanin haram baka kallo. Baka sauraron wani abu face halal, dukkanin wani haram baka sauraron sa. Wa sha'aruka wa jilduka wa jami'i jawarihika, sannan hatta gashin kanka, sannan hatta fatar jikinka, sannan da dukkanin wani ɓangarori na jikinka ya kasance su ma azumi suke yi. Dukkaninsu sun kame daga dukkanin abin da Allah bai so, sun lizumci dukkanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake da buƙatar bawa ya kasance ya lizumce su. Wakala, sannan kuma yake cewa shi Imam Jafar As-Sadiq alaihi salam yake cewa la yakun yawmu sawmika ka yawmi iftarika, kada ya kasance ranakun da kake yin azumi kamar ranakun da baka azumi. Cewa babu bambanci, yau kana azumi kana aikata wasu abubuwa daban, sannan kuma ranar da kana azumi shi ma kana aikata wannan abubuwa, ya kasance akwai bambanci. Inna siyama laisa min at-ta'ami wa sharabi wahdahima, cewa shi azumi ba kawai ana kamewa bane ba daga ci da sha kawai shikenan ya isa. A'a, akwai kuma sauran wasu abubuwa waɗanda za su biyo baya bayan kamewa da ci da sha. A cikin maganarsa alaihi salatu wassalam yake cewa fa'iza sumtum fahafazu alsinatakum anil kadhibi wa ghaddu absarakum amma harrama Allah. Idan kuna yin azumi, ku kame gannanku daga kallon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, sannan kuma ku kare harsunanku daga faɗin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a faɗa. Ma'ana cewa ganinku ya kame daga ganin haram, sannan magana ku ta kame daga faɗan alfasha da kuma faɗan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a riƙa faɗa. Wala tanaza'u, sannan kuma kada ku riƙa jayayya, kada ku riƙa cece ku ci a tsakaninku. Wala tahasadu, Sannan kuma kada ku riƙa ma junanku hasara. Ma'ana cewa ya kasance dukkanin wata ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma wani daga cikin bayinsa, kada ka riƙa jin cewa gwara wannan ni'imar ta gushe, kada ka riƙa mishi hasada, ko kuma kada ka riƙa jin cewa wannan ni'imar da ba shi aka yi mawa ba da wani aka yi mawa. Ya kasance babu hasada a tsakaninku. Wala tagtabu wala tumaru wala tukhalifu. Sannan kuma kada ku yi bagawa, sannan kuma kada ku yi jayayya iku iku, kaziban wala sidikan. Ko da kun kasance kuna da gaskiya, ko da kana da gaskiya a cikin jayayya, to kada kai jayayya. Ya kasance ka kau da kai a cikin dukkanin wani abu da zai kawo cece kuce. Wasanibu qawla zur, sannan kuma kada ku riƙa faɗan maganar zur, shaidar zur. Kada mutum ya riƙa shaidar zur ko kuma ya riƙa faɗin maganar da bai da gaskiyar cewa wannan magana ta faru ko bata faru ba. Haka kawai ya yanki magana ya faɗa, ko kuma yana da ihtimalin haka ne ko ba haka ba ne ba, ya riƙa faɗi. Mutum ya riƙa kama bakin shi daga shaidar zur. Wal kazibi, sannan kuma da ƙarya, wal husuma, da kuma faɗa. A cikin wannan watan ba a faɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, in dai mutum yana so azumin shi ya kasance azumi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta. Wa su, da kuma yi ma mutane zato ko zargi mara kyau. Kada ka riƙa zargin ɗan uwanka cewa ya aikata abu kaza mara kyau ko makamancin wannan. Wal ghiba, sannan kuma da gulma, wan namima, da munafunci, da Allah Maɗaukakin Sarki baya so ga mai azumi yana aikata waɗannan abubuwan. Wa nazzif nafsaka min alqazurati, sannan kuma mutum ya tsabtace jikin shi da tufafin shi na daga datti da dauɗa. Ma'ana cewa ana so mai azumi ya kasance jikin shi fes, ya zauna cikin tsafta, yana ƙanshi mai kyau. Kada mutum yana azumi ya riƙa zaunawa da datti, ya riƙa zaunawa dukun-dukun. Ana da buƙatar tsafta ga mai azumi. Wa muntazirina lima wa'adakumullah, sannan kuma ku kasance kuna sauraron alƙawarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku na buɗe muku ƙofar rahama da ƙofar tuba. Ma'ana cewa ko da yaushe mutum yana azumi duk ya lizumci da waɗannan abubuwan, sannan a cikin ran shi yana tunanin cewa rahama Allah tana lulluɓe da shi, sannan kuma alƙawarin da Allah ya yi mishi na gafara yana nan zai biya mishi, yana shu'urin wannan a cikin ran shi. Wansabta nafsaka lahu fima amaraka wa da'aka ilaihi, sannan kuma kana jingina kanka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya umarce ka da ka siffantu da waɗannan siffofi, sannan kuma ka aikata waɗannan abubuwa da kake aikatawa, cewa in ka aikata su to shine yake karɓar baƙuncinka, cewa a yanzu kai baƙo ne na Allah Maɗaukakin Sarki a hadara ta Ubangiji. Fa iza fa'alta zalika kulluhu fa anta sa'imun lillahi. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa in dai duka aikata waɗannan abubuwan, to yanzu ka cika mai yin azumi saboda Allah Maɗaukakin Sarki. Bi haƙiƙati saumihi sani Allahu ma amaraka, cewa haƙiƙanin azumi yanzu nan kake yin azumi, sannan kuma ka aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka, sannan kuma za ka samu wannan babban rabo na wata na Ramadan, na karɓan bakunci na Ubangiji a cikin wannan wata, in dai ka siffanci da waɗannan abubuwan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
والإكرام. مرحبا بك رمضان رمضان، اللهم بلغنا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي، أتلو القرآن ليشفي قلبي، أقوم ليلا حتى الفجر،